Gidan mata tara, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina gamawa ne tsarki na fito daga ban ɗakin baki na ɗauke da addu'a. Ina hawa benenmu muka yi kicibis da Islaha ƙanwar Bintalo wadda ta zo daga ƙauyensu. Ta kasance tana mutuwar son yayanmu. Gashi yayan namu ko kallon ta baya yi, idan suka haɗa idanu ya zabga mata harara. Hango yayanmu ne ya tattara kayan kwanciyarsa zai fita waje. Da alamun takura masa ta shiga yi. Ni dai ɗaki ne shigewa ta, a hankali a hankali nake jiyo nacin da Islaha ke yi wa yayanmu. Sakar min hannu dalla malama. Da sauri na fito daga ɗaki ina kallon yadda Islaha ta riƙe hannun yayanmu dumu-dumu a cikin nata. Sai zabga mata harara yake yi yana ƙoƙarin ƙwace hannunsa, ta ƙi sakinsa. A daidai lokacin Bintalo ta fito daga ɗaki, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗaura hannuwanta a kai. Cikin sakin wata irin shegiyar ƙara ta ce, "Ihu gardi." Ai bata rufe baki ba mutan gidanmu suka fara firfitowa daga ɗakunansu. Kankace mai an yi cincirando, kowa yana kallon su yayanmu. Islaha ɗaure da zani ba ɗan kwali a kanta, shi kuma yayanmu sanye yake da wando dogo babu riga a jikinsa. Sakamakon zazzafan zafin da ake zubawa ya sa tunda zai kwanta ya cire ya shiga cikin net. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da yayanmu yake ta furtawa. Lokaci ɗaya hawaye suka shiga ‘'yar tsere a fuskarsa. Ni ma na goge nawa hawayen tare da tsugunnawa. Sakamakon rawar da ƙafafuwana suka shiga yi sun kasa ɗaukar gangar jikina. Tsabar tashin hankali. Na dubi Bintalo da ke sakin wani makirin murmushi tana tafa hannuwa. Shegewan shegiya ɗan shegiya, an tsotsa a mama ai dole a nuna hali. To ƙarshen takatakin tuk Allah ya kama ka tun ranar da yarinyar nan ta zo gidan nan kake bibiyar ta. Bata ƙarasa ba innarmu ta yi hanzarin shiga tsakaninsu. Ta ƙwace hannun yayanmu daga na Islaha cikin rawar baki da jiki ta ce, "Ya ishe ki Bintalo, ba na son tashin hankali shi yasa ba na biyewa a yi da ni. Idan hayaniya ta kaure a tsakani. Saboda haka kada ki ƙara sheganta min yara, ‘'ya'yana ‘'yan halak ne, Allah ya isar mana idan har kika ƙara aibata su. Banda bina da ‘'ya'yana da sharri ba abin da kika iya, Allah ya tsare mu daga miyagun halayenki." Tunda innarmu ta fara magana har ta gama gaba ɗaya kowanne a cikin 'yan gidanmu mamaki ne danƙare a zukatanmu. Idanuwa muka zuba mata, ni kam har da ƙyaƙƙyaftawa ko mafarki nake yi. Domin tunda nake ban taɓa ganin innarmu ta maida wani martani ba face yau. Da alamun an kai ta maƙura. Daɗi ne ya mamaye ni ganin ta fara samawa kanta ‘'yanci. Na dubi Bintalo yadda ta daskare a wajen tana kikkifta idanuwa. Da alamun maganganun da innarmu ta yi sun shammace ta. Cikin tunanin da na tafi na sake jiyo innarmu tana yi wa yayanmu magana. Wannan yaron saboda ɗan fara ne. Ina so ka gaya wa kowa yadda kuka yi da yarinyar nan da ta bi ka da sharri. Innarmu, wallahi kawai ina kwance a cikin net na jiyo ana kiran sunana. Sai kawai na miƙe tsaye ina kallon gabana ganin mai kiran nawa. Ashe ita ce ta sa hannu kenan za ta buɗe min net ɗin, na miƙe tsaye gaba ɗaya na tattara tabarmar tawa da net ɗin. Zan koma langa-langar almajirai. To a lokacin ma na hango Batul ta dawo daga ƙasa da alamun ban ɗaki ta je. Bayan shigar Batul ɗaki ke da wuya kawai na ji ta riƙo min hannu. Na ta sake ni ta ƙi. Na sa ɗayan hannu na kenan zan bincike sai Bintalo ta fito daga ɗakinta. Tana kurma ihun gardi. Wallahi azum hakan aka yi. Daman ta sha tarata a ko'ina ne tana gaya min kalamansu, ga ta nan a tsaye idan ƙarya ne mata. Bintalo ta yi kukan kura tana girgiza jiki a gaban kowa. Sittin ta Ubangiji, ƙarya kake yi, wa ya san sau nawa kake lalata ya. Ƙarya kike yi Bintalo, wallahi tallahi wannan yaron baya kula wata ƴa mace ma ballantana har ya kai ga lalata. Allah ya isa wallahi, kin kai na ƙarshe Bintalo. Innarmu ta ƙarasa faɗa tana sharce hawayen baƙin ciki. Kawu Ila da ke jingine da ƙafar bene ya ja tsaki yana komawa ɗakinsa. Kawu Dawud ne ya yi ƙoƙarin cewar, to ita yarinyar ta faɗa da bakinta abin da ya faru, sai mu san hukuncin da za mu ɗauka ko kuwa. Su Kawu Kamis suka ɗaga kai alamun i hakan ya yi. Kawu Dawud ya sake mai da kansa ga Islaha da kanta ke a ƙasa tana lanƙwasa ‘'yan yatsunta ya ce, "Ke gaya mana gaskiyar lamari, shin abin da ya ce shi ne gaskiya ko kuwa ƙarya ne shi ya kira ki?" Bintalo ta sa ƙafa ta take ta Islaha alamun ta ce eh shi ne ya kira ta. A hankali Islaha ta goge hawayen da ke kwarara a idanuwanta cikin rawar baki ta ce, "I kawu, haƙiƙa yaye Najib shi ne ya kira ni, tun ba yau ba yake son ya lalata da ni." Bintalo ta saki wata uwar guda kai ka ce amarya aka kawo. Cikin buga zanin ta haɗe da tafa hannuwa ta ce, "Alhamdulillahi, yanzu na ji zance. Daman na gaya muku shi ne ya neme ta." Yayanmu ya saki wani marayan kuka mai ƙona zuciya, wanda kowa ya saurara sai ya tausaya masa.
Cike da rawar baki ya tsugunna a gaban Islaha yana duban idanuwanta, wadda ta yi saurin kau da kai gefe. Islaha, ki dubi girman Allah ki sanar da su gaskiyar lamari. Za mu mutu, za mu koma ga Allah, Allah yana kallon ki. Shin ni na kira ki ko ke ce kika neme ni? Islaha ta yi shiru tana goge hawayen nadama. Yayanmu ya sake tambayar ta har sau uku, nan ma dai amsar ɗaya ɗin ce dai ta bashi. Kawu Dawud ya gyaran murya kafin ya ce, To shi kenan dai, yanzu a bar wa wayewar gari komai. Ke Islaha ki yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba, kai kuma Najibullahi ka je langa-langar ka ka kwana. Zuwa safiya za mu yanke maka hukunci, Allah ya kyauta. Wani kuka ne ya kubce min jin abin da Kawu Dawud ya ce, na dubi Islaha jikina na rawa na ce, Ki ji tsoron Allah Islaha, kar ki ga ƙwarjinin Bintalo ki faɗi gaskiyar lamarin. Dakata shegiya, wa ce ki tsoma bakinki, za ta yi muku ƙarya ne? Za ki matsa ko sai na sharara miki mari? Ai wallahi idan na ji hukuncin da aka ɗauka masa bai man ba, wallahi za ku ji sammaci a kotu. Cewar Bintalo ta ƙarasa faɗa tana jan hannun Islaha. Innarmu da ke gefe ta sharce hawayen fuskarta. Sannan ta dubi yayanmu cikin sakin murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce da shi, Ka yi haƙuri wannan yaron, kai dai ka ci gaba da fawwala wa Allah lamuranka. Za mu taya ka da addu'a, wallahi komai nisan dare gari zai waye. Allah zai bayyana mai gaskiya. Tana gama faɗa ta shige ɗaki, na bi bayanta ina fashewa da kuka. Tsabar baƙin ciki yayanmu ko kayan shimfiɗarsa bai ɗauka ba ya fice daga gidan. Daga nan kowa ya watse, ana jiran safiya ta yi a ji hukuncin da za su yanke wa yayanmu. Wayewar gari. Taliyar jiya na sheƙawa ruwan zafi muka ci, a roba na zuba wa yayanmu na tafi kai masa. Yana zaune a bakin ƙofar langa-langar kansa a kife. Yayanmu, na faɗa ina mai ijiye robar abincin a gabansa. Dago kansa na tsorata ƙwarai matuƙa da ganin yanayinsa. Jijiyoyin kansa sun fito ruɗu-ruɗu da su, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir da su. Lokaci ɗaya ya zabge ya je mai tamkar wanda ya shekararren ciwo. Murmushi ya ƙaƙaro yana mai ƙoƙarin danna damuwarsa. Na'am Batul. Barka da safiya yayanmu. Barka mu ya su innarmu. Lafiya lau alhamdulillah. Ga abinci nan yaya, ka daure ka ci. Wallahi cikina a tushe yake amma zan ci. Yauwa yayanmu, Allah ya maka sakayya ya fidda kai daga sharrin su. Amin ya Allah. Miƙewa ne na bar shi yana ƙoƙarin buɗe filet ɗin da aka rufe robar da shi. Ina shiga gida na kwaso kayan wanke-wanke na sauko ƙasa na wanke tas na koma na haɗa gawayi na ɗora ruwan zafi. Tsabar munafunci ko makaranta babu wanda ya je cikin yaran gidanmu. Kowanne jira yake ya ji hukuncin da za a yanke wa yayanmu. Ta sama na hango kawunnanmu suna ta shiga falon kawo Ila ɗaya bayan ɗaya. A nan duk suka hallara kasancewar nan ne kaɗai mai falo kuma wadatacce wanda zai ɗauke su. Kawu Isa, Kawu Dawud, Kawu Kamis sai shi Kawu Ila ɗin. Ɗaki na ruga na zauna haɗe da janyo carbin innarmu na shiga yin lazamin Allah ya ɗora yayanmu a kansu. Allah ya sa su yanke masa hukunci sassauƙa. Can falon Kawu Ila kuwa hallara suka yi. Sai da suka yi ‘yar chapter su wanda dole ne idan suka haɗu sai sun yi faɗa. Tukun sannan daga baya Kawu Isa kasancewar shi ne babban su hakan ya sanya ya gyaran murya kafin ya ce, To kamar yadda kuka sani abin da ya tara mu a nan yau hukunci ne wanda za mu yanke wa Najibullahi. Shin ta yaya kuke ganin za a warware bakin zaren? Wani irin mataki ko hukunci za mu yanke wa yaron nan? Kun san dai sarai Bintalo ba yadda za ta yi ba idan ta ji abin da muka yanke bai yi mata ba. Kawu Dawud da ke sakaci haƙoransa da tsinke ya ijiye a gefe kafin ya sauke nannauyar ajiyar zuciya. A yanke masa hukunci daidai da laifinsa a kuma yi masa sassauƙa a nawa fahimtar. Wannan matsala da aka samu a tsakaninsu abu ne wanda ke a ɓoye wanda babu wanda ya san tabbacin gaskiyar yadda komai yake. Ya ƙarasa faɗa yana mai da kallonsa ga Kawu Kamis. Kawu Kamis ya sau siririn tsaki. Haka ne, amma ni ina ganin kawai daga shi har ita su bar gidan nan. Haka ne kawai zai kawo ƙarshen matsalar nan. Amma muddin yana nan suna zaune tare a wuri ɗaya to dole sai an sake maimaita rana irin ta jiya. Amma ya kuke gani? Kawu Ila da ke kishingiɗe tun ɗazu yana kallon su suna ta magana sai a lokacin ya ɗan gyara zamansa. Cikin ci gaba da fifita da maficin da ke hannunsa ya ce, Ban gane ba Kamis, su je ina kenan? Kawu Kamis ya buɗe baki kenan zai yi magana Kawu Ishaq ya tari numfashinsa. Idan na gane abin da kake nufi, kana nufin ita ta tafi ƙauyensu shi kuma ya koma wani wajen da zama. Ma'ana kenan ya bar nan Zaria ko? Kawu Kamis ya jaddada kai, Baba Ila ya gyara zamansa da alamun sun taɓo masa inda yake masa ƙaiƙayi. Wannan shine daidai, tun ba yau ba nake son shegin yaron can ya bar gidan nan.
Domin na ga alamun shi ke tsayawa uwarsa take yi wa mutane gani-gani. A yau ba sai gobe ba, dan tselen uwa zai bar gidan nan. Ya ƙarasa faɗa sauran na ɓaɓɓaka dariya banda kawu Dawud. Domin shi kawu Ila ya fi su rufin asiri, don har shagon kayan masarufi yake da shi a gangare. Sannan mahaifin matarsa yana da kuɗi babu laifi. Kun san yaro da kuɗi abokin manya. Ko kai ne ka fi kowa kuɗi a danginku da ka yi magana ɗaya ta zauna kenan babu mai musawa. Shi yasa kowanne hukunci ya zartar da shi suke amfani. Kawu Dawud ne kawai baya shiga harkar sa sakamakon rashin jituwa da ba sa yi. Miƙewa kawu Dawud ya yi hayewarsa sama. Nan ya bar su kawu Ila da su kawu Kamis suna zantawa. Ƙarfe 11 saura kwata na ƙarasa tuwon dawar da innarmu ta sani. Ina kwashewa na ɗora ruwan miya. Gaba ɗaya zuciyata babu daɗi nake jin ta. Domin idan ka cire mahaifinmu da ya rasu da kuma innarmu, to duk duniya babu wanda nake so irin yayanmu da autarmu. Haƙiƙa Allah ne kawai gatanmu. Amma yayanmu yana iyakar ƙoƙarinsa ganin muna cikin farin ciki. Ya zamto mana makara ɗau duka. Hawaye ne na goge haɗe da saurin miƙewa tsaye. Jin muryar kawu Ila yana dokawa suna na kira. Na'am kawu, gani nan. Na faɗa ina mai zura hijabi na. Ko takalmi ban tsaya sawa ba sanin masifar kawu Ila. Ai kuwa ina sauka ƙasan ya zabga min harara yana nuna ni da ɗan yatsan hannunsa guda ɗaya da hannun dama. Wato tsabar raini ina kiran ki tun ɗazu kina ji na shine sai yanzu zaki sako. Ka yi haƙuri kawu, wallahi ban ji ba sai yanzu. Oke, wato ƙarya na shirga miki kenan. Zo nan dan ubanki shegiya mai idanuwa irin na jemagu. Tubarkalla na faɗa a zuciyata. Ina mai ƙarasawa kusa da shi a tsorace. Tuni hawaye suka fara wanke min fuskata. Kyakkyawar rankwashi ya sakar min a kwanyar kai, cikin raɗaɗi na shiga sosa kaina ina hawaye. Yaran da ke wajen suka shiga ɓaɓɓaka dariya cike da har da Hinde da ke wanke-wanke. Na goge hawayena, bakina na rawa na ce da shi, "Ka yi haƙuri kawu." Haƙurin ubanki sha sha sha, fita ki kira ɗan iskan wanki a waje ki ce ya zo ya ji hukuncinsa yanzu ba sai an jima ba. To, shi ne kawai abin da bakina iya furtawa. Na ja ƙafafuwana na fita waje. Cikin sa'a ko na hango yayanmu shi da wasu almajirai suna hira. Ƙarasawa ne daga ɗan gefe na ce, "Yaya wai ka zo in ji su kawu Ila." Daga kai ya biyo ni a baya kowannenmu da abin da zuciyarsa ke ayyana masa. Ni na fara shiga sai shi daga bayana. Bakinmu ɗauke da sallama, kawu Ila ya janyo nacaccen bokitin ƙarfensa da ya maida shi na zaman tsakar gidan ya zauna. Yana nuna wa yayanmu gefensa daga ƙasa. Babu musu ko yayanmu ya je ya zauna. Hinde da ke hawa bene da kwanukan da ta wanke kawu Ila ya callara wa kira. Juyawa ta yi tana zambarar baki. "Yar Hindo da mai farin jini, yarinyar gwal mai sa'ar rayuwa, kira min babar da Islaha. Ki ce su zo yanzu su ji hukuncin da aka yanke." Daga kai kawai ta yi ba tare da ta amsa shi ba, ta ci gaba da hawa benen. Da ni ce kuwa na yi masa haka ya dinga talata kenan kamar dabba. Amma saboda su 'ya'yan da ake so ne ko faɗa ba a yi masu. Benen na fara hawa, ni ma ya doka min kira. Cike da isa. Jikina na rawa na juya, na'am kawu. Kira uwarki ta ji yadda ake yanke wa ɗanta hukunci. To, kawai na faɗa na ƙarasa hawa. Ɗaki na shiga da sallama zan faɗa innar mu saƙon kawu ta dakatar da ni. Da alamun ta jiyo shi cikin ɗan murmushin gefen baki wanda kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tashin hankali ta ce, "Na jiyo shi Batul, gani nan sakowa ƙasa." Kaɗa kai ne alamun to, sannan na juya na koma ƙasan. Ta ce ga ta nan kawu. Wani dogon tsaki ya ja yana zabga min harara sai ka ce ni ne laifin. Faɗa ya hau yi shi kaɗai kamar wani mahaukacin kare, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya shiga dokawa innar mu kira yana balbale ta da faɗa. Ni da yayanmu da ke gefe muka yi shiru, idanuwan yayanmu suka sake yin ja alamun ransa ya kai ƙololuwar ɓaci. Ni kuwa tsugunawa ne ina hawaye domin duk sanda muke cikin tashin hankali ƙafafuwana ba sa iya ɗaukar gangar jikina. Shi kuwa kawu Ila sai ƙara rafka mata kira yake yana ta famar ihu. Ke Kaltume, Kaltume, ba za ki sako ba ko sai na lallasa shegun da ke gabana a zaune. Gaba ɗaya manya da yaran gidanmu duk sun hallara a tsakar gida. Wasu a kafar bene, wasu suna leƙe daga sama, wasu ta ɗakunansu, kowanne ya baza hanci da idanuwa yana jiran jin hukuncin da aka yanke wa yayanmu. Cikin natsuwa innarmu ke sakowa daga bene, hannunta ɗauke da carbi tana ja. Har ta ƙaraso inda nake tsugunne ta tsaya. A lokacin Bintalo da Islaha suka sako su ma, Bintalo na cin cingam tana fasa ƙwai. Islaha kuma kanta a ƙasa tana matsa yatsunta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan akwai alamun rashin gaskiya a tattare da ita.
Kawu Ila ya janyo bokitin zamansa na gado ya zauna yana bin kowannenmu da kallo. Sai da ya mula ya sha iska tukun sannan ya nuna innarmu da yatsa. Ke Kaltuma, wato saboda kin gama raina mu shine tun ɗazu za a aiko a kira ki sai yanzu kika ga damar sakkowa. Na ce sai yanzu. Iliyasu kenan, sai na katse sallar da nake na taho kiran ku. A gaban Allah fa nake, ai yafi gaban komai. Wani dogon tsaki ya ja yana zabga mata harara cikin ɗaga muryarsa ya fara magana. Yana mai mai da dubansa ga yayanmu. To kamar yadda kuka sani, daren jiya Najibu ya nemi ya keta haddin Islaha. Saboda haka mun yanke masa hukunci daidai da laifinsu. Innarmu da ke gefe ta yi murmushin yaƙe tana mai girgiza kai cike da tausayi. Cikin wata irin murya ta ce, Iliyasu, keta haddi fa kace, kenan kun yadda wannan yaron ya aikata hakan? Ƙwarai kuwa, domin riƙaƙƙen namiji ne mai jini a jika, yana tashen samartakarsa. Yanzu ne yake jin sa namiji sabo. Da sauri yayanmu ya riƙo ƙafar kawu Ila yana hawaye gwanin ban tausayi. Gaba ɗaya ilahirin jikinsa rawa yake yi. Kawu, na rantse da Allah ban aikata abin da ake zargin na aikata ba. Wallahi Allah ga ta nan a tsaye, ko yatsun hannunta ban taɓa kamawa ba, hasali ma ni ba shiga harkar ta nake ba. Kawu Ila ya sa ƙafarsa ya shura hannun yayanmu cikin taɓa baki ya ce, Mun riga da mun yanke maka hukunci kai da ita. Bintalo ta yi kukan kura ta dira a gaban kawu Ila. Cikin ɗaga hannuwa ta shiga kwaso rantsuwa tana direwa. Sittin ta Ubangiji ba zan yadda ba. Ya nemi ya lalata da ita kuma sannan a ce za a haɗa a yanke hukuncin har da ita. Kaga Iliyasu, ka san sarai ba yadda zan yi ba. Rufa-rufar da aka yi kaɗai a shekarun baya ta isa kowa ya san shegun yaran nan gada suka yi a wajen mahaifiyarsu. Kalle su mana, kowanne kamarsa daban. Kowannensu da babansa kenan. Shegiyar can ko ina ga 'yan gudun hijira aka samu ubanta domin kowa ya san ba. Bintalo ba ta ƙarasa ba innarmu ta sha gabanta, hawaye suka shiga tsere a fuskarta. Ni ma da ke gefe na goge nawa jin sharrin sheganta mu da ake yi. Kar ki ƙara sheganta min yara. Domin kuwa kamar kowa su ma nan gidansu ne, auren sunna muka yi da mahaifinsu aka same su. Banda jahilci ki ba Allah ne ke halittar mutum ba a yadda ya so a kuma san da ya so. Bari ki ji Bintalo, tun kafin a san za a auro ki muke tare da Salis. Shin me kika sani game da mu? Idan baki san na sani ba to ina son ki saurare ni da kyau. Na san ta yadda aka auro ki, domin abin kunya kika aka taimaka aka haɗa auren ku da ke ƴar uwarsu ce. Ko ba rufe asirin ƴan uwa kuka yi ba ya taimaka ya aure ki. Kowa ya mai da kallonsa ga Bintalo, ai kuwa ta zube a ƙasa tana rusa kukan makirci. Wayyo na shiga uku, yanzu Kaltuma ƙaryar da zaki sharara a kaina kenan. Kawu Ila da ke gefe ya fara bata haƙuri yana rafkawa innar maharara. Ki haƙuri Bintalo, wannan zance na ta ƙage ne kawai, kowa ya san ke ce son ran Salisu. Ita kuwa a gumi suka haɗa da iyayenta ta mallaki Salis ta dole. Yara kuwa ba don Aminatu ta yi kane-kane a cikin maganar gado ba ai da ba da su za a raba ba wallahi. Ki share hawayenki Bintalo, kowa ya san gaskiya. Bintalo ta saki guda tana buga gaban zaninta. Kawu Ila ya murmushin da jajayen haƙoransa suka bayyana wanda suka rine suka yi jajir saboda cin goro. Ya dubi yayanmu da ke gefensa a tsugunne kamar kayan wanki. Kai Najibu, buɗe kunnuwanka ka saurare ni da kyau, ka ji hukuncin da aka yanke. Yayanmu ya ɗaga kai, ni da ke gefe na sanya hannuna a saman kaina na dafe, ina mai zirarar da hawayen baƙin ciki. Da hukuncin da aka yanke shine kai Najibu za ka harhaɗa naka ya naka ka bar garin nan, kada ka sake waiwayo garin face sai mun neme ka. Ke kuma Islaha ke ma ki koma gidanku, kya iya dawowa idan komai ya lafa. Na fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciyar duk wanda ya saurara. Na dubi yayanmu da ya kasa kuka gaba ɗaya sai jajir da idanuwansa suka yi. Jijiyoyin kansa sun yi raɗau-raɗau, kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin tsananin tashin hankali. Innarmu ta yi murmushin da ya fi kuka ciwo kafin ta dubi kawu Ila tana mai ci gaba da jan carbin hannunta. Iliyasu, na iya tafiya? Eh, kya iya komawa. Sannan ya dubi yayanmu yana mai nuna shi da yatsa. Minti 30 na baka ka yi sallama da mahaifiyarka da 'yan uwanka da abokanka, tashi ka je. Yayanmu ya miƙe da ƙyar yana haɗa hanya ya bi bayan innarmu da ke hawa sama. Ni ma bin su ne ina goge hawayen da ke 'yar tsira a idanuwana. Ina jiyo gudar da Bintalo ke saki tana tafa hannayenta alamun duniya ta yi mata daɗi. Tuni gidanmu ya kacame da hayaniya, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Wasu sun ji daɗin hukuncin da aka yanke, wasu ba su ji ba. Ko da muka shiga ɗaki yayanmu zubewa ya akan katifar mu ya shiga rafka kuka. Autarmu sai haƙuri take bashi, ita ma tana taya shi kukan. Innarmu zama ta akan dadduma tana addu'o'inta. Duk kuwa da kallo ɗaya zaka mata ka san ita ma tana cikin tashin hankali.